Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin tashar nan tamu Hausa na Bakwai kashi na 15. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sarrai, wallafar Aishatu Eba Gudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Yasmin na zaune ta zuba uban tagumi, sai hawa yake gangarowa bisa kuncinta. Gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta, duk ta rasa hanyar da za ta bi ta haɗu da Dr. Jamil ɗinta. Bata san gurin wanda za ta samu cikakken adires ɗin inda yake a Maiduguri ba, har mahaifinta ta tambaya cikin wayo da dabara, shi ma ya ce bai sani ba, me za ta yi da adires ɗin. Kama kama ta dinga yi masa, daga ƙarshe suka yi sallama. Damuwar da take ciki ta sa karatu gagararta, tunanin barkatai kawai take, wanda ita kanta ta kasa barin kwakwalwarta ta yi tunani ɗaya na iyayenta ko kuma na uban gayyar Dr. Jamil. Nan take ta ɗaura duka hannuwanta saman kan ta, ganin kwakwalwarta na juyi. Kakarta Hajiya Fatima ce ta shigo ɗakinta da ta dafa ta. "Lafiya Marwa, me ke damun ki?" Hajiya ta yi matuƙar tausaya mata duk da bata san takamaiman abin da ke damunta ba. A hankali ta ci gaba da shafar kanta zuwa bayanta game da rarrashi. "Ƙawata da yake haka take kiranta wani lokacin, me ya same ki? Me ya same ki?" Girgiza mata kai Yasmin ta yi tana ci gaba da zubar da ruwan hawaye. "Ba za ki gaya min ba?" Fashewa ta yi da wani kuka ta ce, "Hajiya, ba ma abin da baya damuna, ni dai kawai ki taimaka ki sanya baki a min au." Haka nan kuma ta tsinci zuciyarta da kasa karasa kudirin da ke cikin ranta. Ina sauraron ki, a taimake ki a dami. Shiru Yasmin ta yi, ta kasa furta mata komai illa ruwan hawaye da take matso matsowa daga cikin ƙwararrun idanunta, saboda ba za ta iya faɗawa Hajiya abin da ke damunta ba. "Ki yi shiru haka nan, kukan ya isa haka, ki faɗa min damuwarki, ni kuma na miki alkawarin ko ba ni da abin da kike so zan tabbatar da na nemo miki shi, matuƙar bai fi ƙarfi na ba. Ba na son ganin ki cikin damuwa da tashin hankali. Tun zuwan ki gidan nan na lura ciki na tattare da damuwa, don haka ina sauraron ki, ki faɗa min damuwarki." Jin yadda Hajiyar ta damu ta ruɗe a kanta ya sa gaba ɗaya ilahirin jikinta yin sanyi. Gashi ita har ga Allah ba ta san me za ta ce mata ba. Da fara ta so yin kundin balar faɗa mata, amma a yanzu sai take jin abin ya yi mata babbar kwai, ba za ta iya ba, don ba ta san yadda Hajiya za ta ɗauki maganar ba. Gaba ɗaya ta rasa abin da za ta faɗa mata. "Ba za ki faɗa min ba, da ba ki faɗa min damuwarki ba ko Marwa?" Kawai ta sake rushewa da wani kuka ta ce, "Ni ummata da abba na kawai nake son gani. Ina jin kamar na mutu saboda rashin su. Ki taimaka Hajiya na bisu tun kafin na rasa raina." Ta karasa maganar tana kuka. Zama ta yi kusa da ita tare da rafka tagumi cikin zulumi ta ruku tafin hannunta. "Ki haƙuri Yasmin, kin ga yanzu jarabawa kuke yi, kun kusan hutu, sai ki je musu hutu, kin ji ƙawata?" Yasmin dai jinta kawai take tana amsawa, amma a gaskiya tana ganin ta ajiye karatu don damuwar da ke kanta ya fi ƙarfin karatu. Daman kuma ta buƙaci zuwa gurin iyayenta ne saboda ta san yoma ta hau dole Dr. Jamil ne jagoran komai, dole shi zai mata komai, idan ma ta kama ya kaita da kanshi zai yi. Addu'a ta dinga yi Allah ya sa sakonta ya isa ga abbanta, shi kuma ya ce a kawo ta ko kuma su tarkato su dawo, shi ma wata damar ce gare ta, dan ta san babu yadda za a yi abbanta ya zo ƙasar babu ba su haɗu da Dr. Jamil ba. Idan ma shi Dr. Jamil din bai zo ba, dole abbanta zai je gare sa, kuma ta san dole tare za su. Rarrashin ta Hajiya ta yi, daga ƙarshe ta zarce da bata labarin dawowar Faruk daga ƙasar Denmark cikin satin. Dama abin da ya shigo da ita ɗakin kenan, ta riske ta tana wannan kuka. Faruk shi ma jikan Hajiya ne kamar yadda Yasmin take, sai dai shi ɓangaren ɗiya mace ne, dan babbar yayar abban Yasmin ne da suke ciki ɗaya. Ita dai tun da Hajiya ta soma zancensa ta tsagaita da kukanta, tana son tuno ko waye haka, don tuni ta manta da suna da wani ɗan uwa Faruk a wata ƙasa. A yau ne bakon Denmark ya sauka gida Najeriya. Faruk a Abuja ya sauka gurin iyayensa, cikakken chemical engineer ne na kowane irin jiragi. Iyayensa sun yi matuƙar murna da dawowarsa. Kwanansa haka Ma kannansa suka za ta yi da shi, kowane fuskarsa ɗauke da annuri ganinsa. Faruk ya raba musu tsaraba kaca-kaca, ya ajiye na Hajiya wanda set guda na akwati yi mata. Kwanansa 3 ya ce dole sai ya je ya ga Hajiya saboda kusan rabin rayuwarsa a hannunta ya yi. Mahaifiyarsa wacce suke kira da Hajiya Mama ta ce ya bari weekend su je gaba ɗaya, ita ma tana son zuwa. A safiyar ranar Asabar tana kwance tana aikin nata da ta saba, Hajiya ta riske ta. "Maza tashi ki yi kwalliya, na san dai kin yi wanka, kuma ki canza kayan nan." Ta ciro mata wasu riga ne blue da wando. Rigar iya cinyar ta, kayan sun yi mata masifar kyau. Ta yafa siririn mayafin rigar, ta saka takalmi flat, ta yi kyau sosai. Hajiya ɗauko turare ta fesa mata. Matsalar ta ɗaya ɗaura fuskar ta da ta yi shi ma don tana cikin damuwa ne. Hajiya ta kalle ta, "Kin yi kyau ƙawata, kamar na sure ki na gudu." Ta yi maganar tana murmushi, amma ki dan saki fuskar mana. Murmushin dole Yasmin ta yi, dan ita mutane biyu za ta gani a halin da take ciki ta yi dariya: iyayenta da Dr. Jamil ɗinta. Wannan mutane su ne suka fi komai da kowa muhimmanci a rayuwarta. Su kawai za ta gani ta yi murmushi ko ma kyalkata dariya. A hankali Hajiya ta riko hannunta suka nufi ƙofar fita. Lokacin da suka kusan isa falon gidan, Hajiya ta rufe mata ido. Can kamar minti 2 ta buɗe mata ido, hango iyayenta ta yi zaune har ma da yayar mahaifinta da family ɗinta gaba ɗaya suna murmushi, dukkaninsu zaune banda mutum ɗaya. Wani irin sanyayyen daɗi ta ji ya ratsa lahirin jikinta, ta sheko da gudu kai tsaye gurin abbanta ta nufa, ta rungume shi a jikinta sosai. "Wayyo Allah, mafarki nake yi ko kuwa gaske ne? Gaske ne, gaske ne Yasmin ɗina, abba na yi kewar ku, ni dai ba za ka tafi ka bar ni ba, Allah bin ka zan yi ta yi." Maganar cike da shagwaba. A hankali ta ji ana shafa ta ta baya, ta jiyo a hankali tana zara jikinta daga na abbanta. Wedat ce diyar Hajiya Mama ta gani, aiko suka runguma juna suna murna ganin juna. Yasmin har da kuka ta yi, wanda kusan za mu iya cewa kukan abu biyu take: kukan murnar ganin iyayenta da kukan rashin Dr. Jamil. Dan ta dukkanin yan uwanta suka runguma juna suna murnar ganin juna. Shi kuwa Faruk tun da ta fito ya tsaida natsuwarsa da kallonsa a kanta, ya kura mata ido tamkar wani tsohon maye yana kallonta. Sai dai ya yi mamakin ganin sauyawar kamanninta, sanin ƙuruciyarta da ya yi kama take da mahaifiyarta, sai wasu abubuwa da ta ɗauko na mahaifinta, sai gashi girmanta ya sauya. Wannan kamannin gaba ɗaya ta juye tsantsar kamanninta da mahaifinta da mahaifiyarsa, har ma da shi kanshi da yake tsaye, babu abin da ya bambanta su, hatta yatsun kafar ta irin nashi ne sak. Wani irin abu ya ji yana fisgar shi a kanta, wanda tun iya rayuwarsa bai taɓa jin haka akan kowace mace ba sai yanzu a kanta. How he wish ya mallake ta matsayin mata, ta haifa masa yara masu tsananin kama da su, don ya san muddin ya mallake ta babu abin da zai bambanta su da yaransu. Kafin ka ce mai gida ya hargitse da hayaniya, don wasu daga cikin jikokin Hajiya sun zo har ma da iyayensu. Sun daɗe a falon suna hirar ta yaushe gamo. Hajiya ta ce, "Faro, kaga yadda ka ƙara kyau da fari, kaga yadda ka haɗu angona, gaskiya wannan ai sai ka sa 'yan mata karo karo ta faɗi." Haka ne ganin yadda wasu daga cikin jikokinta suka kafe shi da idanu, gaba ɗaya aka kwashe da dariya. "Kai Hajiya, ai ba karo za su yi ba, komai za su yi sai dai su yi, amma ni nan miji mace ɗaya ne." Cikin zumuɗi ta kalle shi ta ce, "Who is that lucky girl?" "Kar ki damu Hajiya ta, zaki ji kuma wace ce." Abban Yasmin ne gasa hirar ya ce, "Wai ni ina Dr. Jamil ne? Tunda muka shigo ban gan shi ba." Kiran Yasmin ne ya yi wani irin mahaukacin buga ƙirjin Yasmin ne wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfin gaske jin an ambaci sunansa. Cikin hanzari ta jiyo ɓangaren da abbanta yake zaune. "Daman abba da shi kuka zo ne?" Ya daga mata kai. "Na san zaki yi murna idan kika gan shi, shi yasa nace lallai mu haɗu a Kano." Cikin doki da shagwaba ta ce, "Ina yake yanzu?" Wida ta yi karab ta ce, "Ɗazu da za mu shigo gurin swimming pool na ga ya nufa." Bata sake sauraron komai ba, ta miƙe tsam ta nufi hanyar waje. Ta ji gaba ɗaya damuwa ta takau, babu abin da ke muraɗi kamar ta ɗaura ƙwayar idanunta a kan shi, shi kawai take son gani. Lallai zuciyarsu ɗaya da abbanta, tunda ya san abin da take so kuma idan ta gani za ta ji daɗi. Me yasa ma abbanta ya san ganin Dr. Jamil zai saka ta farin ciki? Ta yi wa kanta tambayar tana takawa a hankali. Sai yake a bakin ruwan, ya harɗe hannuwansa duka a saman ƙirjin shi, kyakkyawan idanuwansa suna ɓoye cikin farin medical glass ɗinsa.
Bakin t-shirt ne da bakin wando sanye a jikinsa, duk wanda ya ɗaura idanun shi akan sa sai ya ji mugun sha'awarsa ta kama shi saboda tsabar kyau. Kayan sun amshi jikin shi sosai, kasancewarsa fari sol, uwa uba ga tsabar kyau da tsafta, sai dai kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da zuciyarsa na ɗauke da buhu-buhun damuwa. Da mugun gudu ta isa gare shi ta ba shi kyakkyawar runguma ta baya, tana sauke da noyar ajiyar zuciya yayin da take ƙirjin shi ya ci gaba da bugawa saboda jin ɗumin jikinta da ya ji. Da sauri ya juyo tana rungume a jikin shi, suka tsurawa junansu ido. To masu sauraron mu, mu ma sai mu ce a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.